بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jinjina da yabo da Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala mai ni'imomi da ba su ƙididdiguwa, da ya sake ba mu dama muka sake ganin huskoki a cikin wannan masallaci mai tarin albarka don ci gaban karatun da muka yi. Allah, mu ne maka godiya da wannan ni'ima, kuma muna miƙa salatin mu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaga matsayi da daraja ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku uwayenmu masu daraja, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Ita ce muna fata da addu'a amincin Allah ya tattaru akan mu gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya shirya muku ɗiyanku, ya shirya muku zuriyarku, ya shirya muku mazajenku. Allah, waɗanda ba su da mazaje, muna cikin ranar Juma'a ko ranar Juma'a akwai lokacin da ake ansa addu'a. Allah, muna tawassali da imanin da muka yi. Allah, duk wadda ba ta da miji, Allah, cikin daren yau zuwa daren yau, Allah, zuwa 'yan kwanuka kaɗan, Allah ka turo wanda za a fara soyayya ta ƙwarai. Ya Allah, za a ci gaba da karatu insha Allah. Alaramma, kace mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Muna gidan Fir'auna, kuma yanzu lalura ta riga ta kace ne, duk abin da ba a so ya riga ya tabbatu. Fir'auna dai har cikin fadarsa ya samu musulmi, ya samu mai imani. Yan sihirin Fir'auna sun bar Fir'auna, sun karɓi kalmar la ilaha illallah, sun zama wahida, sun kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wurin bauta. To yanzu Fir'auna ya ɗo mataki na ganin bayan wa'annan 'yan sihirin da Musa da duk waɗanda suka goya musu baya. To Fir'auna da ministoshinsa da 'yan majalisarsa gaba ɗaya sun yi wani makirci na za su ganin sun kama duk jama'an Musa, an kaskanta su, an walakanta su. To Allah shi baka abu bai sani ba, ko ana yi bai sani ba. Shi Allah da ɓoye da bayyane duk uwarsu guda, duk uwarsu guda, sane yake da shi. To da aka yi wannan makircin cewa ana shirye-shiryen a auka musu a kaskantar da su, sai Allah ya ce Musa, ya ce e, kai da jama'a ka ka tattara, an kintsa, an shirya, an kulla makirci, za a hwar muku a kaskanta ku, a walakanta ku. Don haka ka ja jama'a ka kai tahiya cikin dare ka bar garin Misira. Allah sa kuna tare da ni. Yanzu tahiya an riga an yi, to amma ya kamata mu koma ina ne aka yi, sannan ya aka yi. Fir'aunan dawa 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 suka biyo su Musa, ko duk gaba ɗaya duk wanda aka jin wani ne an tattaro an taho da shi dan a isko su Musa a kaskanta su a walakanta su. Alaran makami mu fassara wagga, ko kuma mu fassara ta sannan mu koma can da baya, kuma sai mun dawo mun sake fassara ta sannan mu ɗaura. Allah ya ce wa laqad auhayna, haka ne ko? Ko wa auhayna? Wa auhayna ila Musa. Allah ce mun yi umarni, mun yi wahayi zuwa ga Musa an asir bi ibadi, kai tafiya. Kalma asiri tahiyar da za a yi da daddare, as-safaru laylan, ita aka ce ma asiri, kai tafiya da bayina cikin dare. Mai yawa manzannin Allah idan za su yi hijira da su da wanda na imani da su suna tafiya ne cikin dare, saboda cikin dare akwai hikimomi da yawa, akwai natsuwa, akwai asiri, akwai kuma ka hita ba a gane ba, za ka samu natsuwa. In ba yanzu da abu sun ka lalace ba, tafiyar dare ta hita rana daɗi. To yanzu gana da abubuwan sun riga sun lalace, daɗa Allah da ya sauwaka. Ana biɗan mutum kamar naira. Ai kun san ana biɗan naira ko? To yanzu mutum haka aka biɗa te kamar naira. In ka kama hanya kan da za kana Gusau, kan da kai dan gaban ka ya faɗi so 700. Pam pam, da ka ga an ka ce lahiya, sai ka dan gaban ka ya pam pam, a ce a ba wani abu na ba, sai ka ce tau. Kaga akwai tashin hankali. Sai Allah ce to kai tafiya cikin dare kai da jama'arka, an isir bi ibadi laylan, an asir bi ibadi, kai tafiya da bayina, bayin Allah kenan, laylan. I fadrib lahum, I'm sorry, fadrib lahum, ka buga gare su, kai musu bugu, tariqan fil bahri, sandar da kake riƙe da ita za ku kai wani teku ya gitta. Musa baka iya iyo ba, mutanenka ba su iya iyo ba, babu jirgi wanda zai tsallakar da ku, kuma tekun nan ko hwada yana mutuwa, dan baka iya iyo ba, kuma babu kwale-kwale, babu babban jirgi, ba wanda zai tsamar da ku. To amma wannan sandar taka idan ka je kun cimma ruwan sun gitta, babu yadda za ka yi, to fadrib lahum tariqan fil bahari, ka ɗo wannan sandar taka sai ka bugi wannan tekun. In ka bugi wannan tekun zai yi hanya guda 12. Zai hanya guda nawa? Guda 12, kuma kowace kama an sa siminti tun daga nan an yi gini ya kai nan, an yi gini ya kai nan, nan ƙasa an taho an sa irin wannan tiles gaba ɗaya. Sai da Allah ya sa da ya buga ta rabu guda 12, kowace hanya sai da Allah ya tura iska ya busar da wurin, babu alamun ko ƙwarar ruwa guda.
An tare ruwa nan an gine, an tare ruwa nan an gine, an tare nan an gine, hanya 12, ƙasa ma an gine, babu ko laka, babu komi, kamar yadda wanga wurin yake haka aka busar da abin don su shiga cikin natsuwa da hankali kwance su tsallaka. Fadarib lahum tariqan fil bahri yabasan, gulbin zai dawo, hanyoyin za su dawo busashi, sun bushe, babu matsala, za ku wuce, mun jaye ruwa, mun yi muku hanya da za ku wuce, dan kan wani ji tsoro, ba wata alamar ruwa, za ku balla ku fita. La takhafu darakan, Allah yana faɗa Musa, kada ka ji tsoron Fir'auna da jama'a te za su riske ku, ba za su cin muku ba. Darakan kenan, ai la yuwasiluna ilakum, ba za su cin muku ba. Wala la takhafu darakan wala takasha min algarqi, kakka ji tsoron cewa za ka nuce ko wani mutumin ka zai nuce cikin ruwa, ba wata matsala. Haka za ku yi ta yadda kun ka shige su salim alim, haka za ku yi ta salim alim. To yanzu Allah yana faɗa ma Musa ne ga irin abun da an ka kimtsa shi, kuma ga umarnin da Allah ya ba Musa. To Allah ran maka yi waiwayi a don tafiya, ko ma suratu shu'ara ko kuma gaba na dama, don wagga tana can, ita ce muke cikinta. Don haka koma ƙara gaba can cikin suratu shu'ara inda Allah ke cewa wa auhayna umiyana.
وأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
A ba ita ba ta kwanka nisa ba mu kai ba.
وكنوز ومقام كذلك وأورثنا.
Ana ai ka ɗauke daɗin karatun, sai ka dawo. Wa awhayna ila Musa an asir bi ibadi innakum muttaba'una.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Yanzu kan mu ce.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Inna haula.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Wa innahum lana.
وإنهم لنا لغائظون.
Wa inna lajami'un.
وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل. فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا فاذهبا قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Wancan da ka kawo.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية. وما كان أكثرهم مؤمنين.
وإن ربك.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ka kawo tasha. Yanzu nan suratul shu'ara, sai Allah ya ce sai muka wa Musa wahayi cewa ka yi tafiya da jama'a ta bayina, ka yi tafiya da su, za a biyo ku, innakum muttaba'un. Fir'auna da jama'a te za su biyo ku don su kama ku, su yayyanka ku, su yi muku kashin kajin biki, gidan wadata, gidan masu mulki da kuɗi. Kun ga da haka kaskanta kaji? Hey, buhuwa buhuwa aka dinga yi da su a cikin boot, malama Allah.
Kuma ita gada za a yi, Fir'auna ba na cikin gari ɗaya ba. Fa arsala Fir'auna fil madaini hashirin. Fir'aunu ko? Fa arsala Fir'aunu fil madaini shine fa'ili. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Sai Fir'auna ya aika duk cikin garuruwa. Yanzu Musa da ma da daddare an ka ce ya fita ko su yi tafiya, a yi mi aka cewa ya sululu a hita ba a sani ba, e su yi zamiya su hita ba a gane ba. To sun fita daddaren sun fita. Sai Fir'auna ya ga cewa ko da safiya ta waye, masu ba da tarihi suna cewa sai da suka yi musu dubara, jama'an Musa sai da suka yi musu dubara. Akwai irin kayan da kowane gari, kowace jiha, in dai garin yana da alƙarya, akwai kayan da aka tanadawa irin waɗanda aka ba da haya, kuna fahimta, don wata hidima ta biki. Yanzu kunan ba ana ba, sai akwai wuraren da aka ginawa in za a yi miki launching, za a yi miki wasu gidi, sai a je a ɗauka ko sai a biya kuɗi, sai a shiga a cashe, a yi casu. A yi casu. Allah ka raba mu da casu, Allah ka raba mu da cashewa in ba cikin aljanna ba ya Allah. Allah ka samu cashe aljanna. Ba ki da matsala in dai kiɗi kika so, wallahi aljanna ana miki kiɗi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ki kira mai kiɗi dai, ba kina TikTok ba, ke iya rawa ko? Allah ki abi ki aljanna. Za a baki waya ki mai kyau, ba ko irin waɗanga ba mai lalacewa, ba sai ke caji ba wallahi. Ba ki sa data, data ta kumfa kunta. Allah malam, ta kumfa kunta. In ke ga dama ka fata ɗaya aje ki to ki ta tikar rawa. Allah, ki ta tikar rawa, kuma kiɗi irin wanda kika so. Kai, Allah ka kaɗa mu aljanna. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Sai Fir'auna ya aika ko ina cikin garuruwa, ya ce a tattaru, jama'a su taho, a taru, a tattaru, a tattaru. Fir'auna wa an ce yana sitar 12,000 ko ina aika ce a tattaru, duk jama'a tattaru su. Suwa za a bi? Su Musa. Allah sarki. Wato in ka bi addini akwai ƙalubale, akwai challenge na rayuwa. To duk yadda ki samu challenge ya uwa, in dai kina kan hanya ta addini, ke riƙe addininki, duk yadda challenge zai tawo ki haƙuri, Allah zai saki nasara. Amma sai an samu challenge. In kice za ki riƙe addini riƙon ƙware, wallahi sai ki samu challenge. Amma in ki hankuri za a wuce wurin. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Allah ka sa mu wayi gari muna hira cikin aljanna. In ce alaramma, wai ka san karatunmu na gidan dare, wai ka tuna wai wata rana mun ka shigo, mun ka yi, mun ka yi, mun ka yi. Allahu akbar. Duk za a yi haka aljanna. Allah ka sa mu yi haka ya Allah. Allah ka sa muna ba da labari muna jin daɗi. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Bayan ya yi haka ya tattara, an tattara mai mutane, an taru da shi Fir'aunan, da shi za a hita, da Fir'auna da ministoci da sanatoci da rep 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 da ciyamomi da kansaloli, kai da kowa, duk wanda adda wani mukami a cikin fadar Fir'auna da ma wanda bai da wani mukami, sai da aka tattara, aka tattara gaba ɗaya, aka taru, aka haɗu wuri guda, za ana abin Musa da jama'ati. Musa guda nawa ne shi da jama'atai? Ashe tun nan ya kamata su gano Fir'auna ba Allah na ba. Yanzu da Allah dan Musa da ba su wuce ko da sun yi, ku ɗauka mun ɗauka mu ce 'yan sihirin 30,000 ne, ku ɗauka mu ce 30,000 ne. Ko da an ka tai wannan rigimar Musa daga shi sai Haruna ba, to a ɗauka waɗanda suka zo kallo an samu mutum 100,000 sun bi, ko mutum 100,000 sun bi shi. Dukan ya yi ba su ko kai 200,000 ba. Amma Fir'auna da shi da jama'a ta gaba ɗaya ya tattara wai dan a tai a tunkari Musa. Yanzu shi inda ba Allahn jabuna ba, ai ba ko sani sai dai a gawan Musa kawai, ba ko sani sai a gawan 'yan sihiri. Ashe da suka gane katon banza na. Yanzu shi kai ne bai iya faɗa da Musa da 'yan sihirin, sai ya kira jama'a, ya kira ministoci, ya kira 'yan majalisa, ya kira rep rep rep, ya kira kowa, wai a to a tattaru a tai a kama mai faɗa da Musa. Katon banza. Kuma haka yake cewa wai shi Allah ne.
Inna ha'ula'i la shirzimatun. Yace waɗanga wasu yan jama'a ce kalilun yan kaɗan, amma suna son su ɓata muna rai, sun ɓata muna ma rai. Kai sai da ya hodi wa innahum lana, yace wallahi sun ɓata muna rai. Ga su yan tsirarru yan ƙwarori, amma sun ci muna rai, sun ɓata muna rai, sun walakanta mu. Kai akwai bala'i, yau za mu bi su mu tattake su. Wa innahum lana laga'izun. Jama'a gare ka wada ma ce wa inna la jami'un hadirun. Yace hadirun ɗin nan dukkan mu za mu yi musu tanadin makaman yaƙi, za mu yi musu, kowa zai riƙa makamin yaƙi, za mu je mu yi musu kashin kajin biki gidan mawadata da masu kuɗi da masu mulki. Dan gidan talaka uku na huɗu bai aka yankewa shikenan, kuma yan jarirai ba masu ƙarfi ba. Allah ka gafarta muna. Yace duka mutane da makami wa inna la jami'un hadirun. Allah sarki, ashe mutuwa ta ka kiransu. Kayya, wato in Allah ya yanka ma kazan wahala sai an yi mi billahi lazi sai yake hige ta. Allah kaka yanka mu da kajin wahala. Allah, Allah mu kajin ni'ima zaka ba mu mu yanka mu ci ya Allah. Allah ta wahala Allah kaka yanka muna. Ashe ban kwana suka yi da garin Misira, ban kwana suka yi da matansu, ban kwana suka yi da manyan kujerunsu, ban kwana suka yi da kudinsu, ban kwana suka yi da ɗiyansu. Ashe kabari na za su tafi. Allah ce duk sai da muka tattara duk wanda aka cewa wani ɗan iska na cikin mulkin Fir'auna. Fa akhrajnahum min jannatin. Allah ya ce muka fitar da su cikin lambu-lambu na jin daɗi, lambu. Ah, shin ko nan ba ku gani in mutum ya riko yana da kuɗi sai ya koma gehe ya nemi gida, ya nemi hili a gina, ya mai da wurin lambu, ga itatuwa, ga gidan kihi, ga wanga, ga wanga, ga manguru, ga gwaba, ga kashu, ga wanga, a zauna ana zaddaɗi malam. E zaddaɗi. Ai ko gidanki aka gina miki irin yan fulawa nan da ke gani suna da hikima fa, suna ƙara wani abu a rayuwa, suna da amfani. Idan gidanki akwai su, tun da safe da asuba in ki sallah ki gama azkar, ki taho nan ki yi tsaye ki buɗe idon ki kina kallon wannan wurin. An gane wannan me yana ƙara miki gani, yana ƙara miki gani, idon ki sai su kama su koma garau. Suna da hikima. Kuma irin lambun nan ina ma son su haddace Qur'ani, irin wayannan wuraren yana da bambanci. In kina hadda wurin haddan na zahin tsayawa, Allah tana zahin kai. Allah ka raba mu da talauci. Wayyo Allah, kai talaka bawan Allah. To kun san shawarar da zan baku? Wallahi tunda ba mu ji daɗin duniya ba mu riƙe Allah mu haɗa aljanna. Kun san in mun kai hasara ni da ke ba mu ji daɗin duniya ba, su masu jin daɗin sun ji daɗin su kuma sun ka tai lahira sun ka shiga aljanna, ni ko ni da ke an ka samu matsala, wallahi mun yi hasara, wallahi mun yi hasara. Sun ci daɗin su sun yadda suka so nan, abin da suka so sun yi, da ni da ke sai dai Allah ya gafarta muna. Kullum ma je kuma mu ba mu samu aljanna ba, wallahi an kware mu, ƙwaro ta yawa. In sun ji daɗi nan mu mu yi ƙoƙari mu samu aljanna, ko dai sun shiga aljanna in mun ta can mun zan ɗai, mun mance bala'in da muka sha nan duniya. Allah ka ni'imta mu, ni'ima taka ta Allah ta wurinka, Allah ka ni'imta mu. Allah ce muka fitar da Fir'auna da jama'a te min jannatin cikin lambuna na jin daɗi na alfahari, wa uyun da maremari, saboda lambunan su itatuwa ne ba sai sun yi ban ruwa ba, ruwan haka suke dinga bubbugowa a ƙasa, ba sai an yi rijiya ba, ba sai an kira masu rijiya ba, an yi rijiya an tadda injin an sa hetur a ja ruwa a ba itatuwan ruwa, a'a haka ruwan suke bubbugowa suna fitowa. Ba kharajnahum min jannatin, Allah ya ce wa kunuzin, da dukiya. Kunuz dama asalin kunuz dukiyar da tattaru tattaru amma ba a hidda haƙƙin Allah ciki, ita ce kunuz. Ina fatar an gane, ita ce kunuz. Amma ya za mu yi mu gane wannan? Alaramma ɓambara koma cikin suratul Tauba, Allah ya yi irin wannan maganar yake cewa wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum.
الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yoshe.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Na zo ne don mu samu mahallin shahi na cewa alkunus, dukiyar da tattaruwar da ba a fitar mar zakka. Nan ma sai Allah ya ce wallazina yakanizuna zahaba, wa'anda suka katangance zinari a aje ba a hitar mai da zakka. Ya hajiya, zinarin kiwa in ya isa zakka ki zan hisuwa fa, wallahi ki zan hisuwa. Inda yake aje shi dan ke kun sa akwai yan dubaru dubaru, to wallahi a ji tsoron Allah, ranar kiyama za a mai san miki su sulalla, ba zinari na ba, wallahi duk zinari za a mai san miki kuɗi sulalla, a sa su cikin jahannama a dinga daddala ma mutum su ga jikin shi. Wallazina yakanizuna zahaba, suke katangance, suke tara zinariya, wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da ita saboda Allah, babu zakka ta wajibi, babu zakka ta tadawu'i, babu gina makaranta, babu gina masallaci, babu taimakon marayi, babu taimakon gajiyayyu, matan da ba su da maza ba a taimaka musu, sai dai a sa su hanyar zina, ba a taimaka ma gajiyayyi, babu wani aiki alkhairi illa akawun kawai turawa ɗaya ka yana ajiwa. Suna nan da yawa, yana da akawun babu adadi. In ka ji wanga dala biliyan kaza a ciki, wanga akwai akawun na dala ɗai, daloli kawai aka ajiwa ciki. Amma in ka bincika ko ɗan akurki irin na kaji bai gina ba, dan ya ce gashi nan masallaci ko iri ne bai gina ba, hasarari. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin, Allah ce suna cikin taska ta kuɗi, Allah ce muka hitar da su suka bar kuɗin nan. Wa maqamin, da manya-manyan kujeri na mulki, wa maqamin karim. Kana minista, kana sanata, a'a sanata, dan majalisa na tarayya, wai kun san kuɗin da suka kwasa? Hey, kai Allah ka samu aljanna. Wai ba ku ganin da sun hawa wata shida haka suna wasa da kuɗi, sai ki ga ya canza. Da bakin kirin yake kamar ni, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, ko da ya kwata shida sai ga ya bulbul yana ja, ya yi jajir. Da bushe ki haka kamar ni, amma sai ki ga kama ta ya hina bulbul haka, hina wani abu, hina shayi ne haka mallam. Kayan banza sun samu. To akwai tambaya ranar kiyama, ku shirya, wallahi ku shirya. Mu ne muku kan musulman mu cikin ku, mu ne muku fata ku tsallake, amma ku shirya ba Allah ansa kuɗin da aka ba mu namu na kwasiyansi da sauransu waɗanda aka cewa ku to ku yi mana aiki, ku shirya na faɗa mu Allah abin da kun kai da su. Kuma wallahi ba ku tsallake siraɗi sai kun haɗi, kuma wallahi in ba ku yi aiki ba sai kun dawo da su, kuma babu su, kuma ba mu yahi muku wallahi. Ai ba ko in nake baki yahi ma ranar kiyama, bale wani sanata, wani dan majalisa da kun kai haɗuwar titi. Eh, ko da a to ai babu lahi, kun mance ba nan sun kai baku wata jabin waya kuna zaɓen su ba da taliya. Wai dan an ran miki waya baki taliya, kai ba walakanci na ba. Wai a ɗauko taliya a baki wai ki zaɓi mutum dan sun san mayin wata muke. Kai Allah ka shiga tsakaninmu da wayan mutane. Allah taliya da wata toka na nan mai ɗan tutu ya tsina magaji kuma cikin kwali, in ka ɗauko ta kana iya in kai mata guntubi kana canye ta. Wai da ita aka baki wai ki zaɓa, da ita aka kamfi a to a baki yar taliya guda da wannan toka da wannan jabu wayar da aka baku da wannan yan robot yan roba. Kaga mata kamar su dama kura kai yawan zaɓe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki shirya duk wanda kin zaɓa ya ta'addanci sai ki samu kamisho. Allah ke san mutum dan iska na ba na ƙwarai na mazinaci da ki zaɓe duk zinar da sai an baki zunubi. Allah muna cikin aiki. Wa kunuzin wa makamin karim, da makamai da makami karim na karamci na daraja. Yanzu shi Fir'auna ba shi ne boss ba, ya bar kujera ta mai juya wannan hi magana ba, in yayi magana ba a cewa a'a, ya fito ya hau doki ya barta. Ina Hamana ya bar tashi.
Da sauran duk 'yan majalisu ne, kowa ya bari. Yanzu an tunkaro za a ta sun bar, an bar gonaki, lambu, mare-mari, an bar mata, an bar dukiya, an bar makamai. Wa kunuzin wa makamin karim. Sai ce mi? Allah ce kazalika, kama haka ne, wa aurathana ha bani Isra'ila. Mare-mari da manyan makamman nan nasu da manyan gidajen nasu, Allah ce haka muka ga dama muka gadar da bani Isra'ila, mutanen Musa. Fir'auna da jama'a te duk mun kashe su, mun kaje mun ka noce su, mun kashe su cikin ruwa. Gara basa sunan wani abu, delete, delete, delete all. Ai kun san ko Najeriya an taba delete all ko ba taba ba? Ko kun manta Zamfara an yi delete all, sai ga mawaki ya koma dan majalisa na tarayya. Wani an ɗauko shi dama banza na, ba kowa na ba, yana ga guga an ka ce ka zan dan majalisa na jiha. Yana guga ya ji an ce duk an sauke, ya zan dan majalisa na jiha. Na an kai mai tuwahin ₦100, yana gogewa ba shi ₦100, sai aka ce ai ya ce dan majalisa na jiha. Gaba ɗaya tun daga gwamna har wanda aka sa an ka ce duk an jidda su, wa'ancan other parties an ce an ka ce an ba su. To haka aka wa mulkin Fir'auna gaba ɗaya, delete all Allah ya musu. Kai, Allah mai yi ba a magana, Allah mai yi ba a magana. Ya Allah ka zamo gatanmu, Allah ka zamo gatanmu, Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka zamo tare da mu. Allah kokkalle mu ƙwallon ƙiyayya, ka sani, kai mana maganin shi. Allah duk masu tausaya mana, Allah ka tausaya musu. Kazalika wa aurathana ha bani Isra'ila. Ya bayan Allah, ku kalla yanzu ga Fir'auna nan shine oga da su Hamana da 'yan manistoci da 'yan majalisa, kowa a hito. Fa atba'uhum, Allah ya ce ba Musa tun da daddare sun hita ba, ƙasa suke, ba su da dawakai. Shi ko Fir'auna suna cikin, suna saman manya-manyan dawakai, don wancan lokacin su ne manya-manyan motocin hawa, su ne manya-manyan motocin hawa wayanda aka ji da su. Da shi da jama'a te suna saman wayannan dokunan kosashi. Fa atba'uhum, sai suka bi Musa da jama'a te, mushrikina, tun da sassafe, shine mushrikin, tun da sassafe suka yi samako, suka tashi suka bi su. Yanzu mu kalla ga su Musa da jama'a te suna can ana tafiya ana fafatawa tun da daddare. Fir'auna shi da jama'a te sun yi sakko cikin manyan sama manyan manyan dawakin da in an yi ni ana gudu ba su tsayawa, saboda ƙosashi ne, sun saba. Haka aka ci gaba da buga dawakan nan, ko da aka hama sai aka fara cinka kura su Musa. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala ga ganina da ganinki. Amma shi mai ni mai ke, mai Fir'auna da jama'a te, mai Musa da jama'a te, ya san babu matsala. Amma ko jama'a Musa sun yi raki, a sun yi raki. Falamma tara aljama'an, lokacin da Fir'auna suka fara linka ƙuran Musa da jama'a te, sai Fir'auna ya fara jin daɗi, dariya maddiya'i move, ai kwaci to da mu. Sai ka ji kasan in mace ta riƙa ga gida, ta riƙa ta zan hajiya babba, kaji ta ce ni kujera nake wallahi. Allah sarki, ta can duk abi a rawa ya wallahi sai an dawo, ni kujera nake. Dai sai Fir'auna ya ganin kamar ya ci bulus, ashe mutuwa ta ka kiran Fir'auna, Hamana mutuwa ta da sauran 'yan majalisar su gaba ɗaya. To yanzu an wuce kura, Musa da jama'a te sun hango Fir'auna da jama'a te, Fir'auna da jama'a te sun hangi Musa. Sai jama'a Musa suka ce, falamma tara aljama'a ne kala ashabu Musa, sai jama'a Musa suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tau, inna lamudrakuna, shikenan cin mana za a yi, an riga an gama da mu, shikenan sunan mu matattu, inna lamudrakuna. Wayo Allah, har sun bani tausayi. Kai ina Musa na can ya ce kala kalla, ya ce wallahi wallahi ba Allah faɗa mai yadda za a yi ba, ya ce wallahi tallahi ba za su cin mana ba. Kala kalla, ya ce ba za su cin mana ba, ba za su riske mu ba. Kowa ya natsu ya kwantar da hankali ne, kowa ya kwantar da hankali ne, kawai wanda ya tar da hankali ne, kowa ya natsu. Inna ma iya rabbi, ya ce ni ina tare da ubangiji na, sai hadin.
Kuma wallahi Allah zai muna mahita, ba zai ƙyale mu Fir'auna ya cin muna ba. Ya ƴan uwa mai albarka, ki riƙe Allah riƙon ƙware, Allah zai miki mahita. Ki yadda da Allah yadda ta gaskiya, babu shakku Allah zai miki mahita. Wallahi tallahi kuma summa tallahi, idan ki bi Allah da gaske, kin riƙe Allah da gaske, kin bar ma Allah al'amuranki, kuma Allah ki sani, baki san kowa ba in ba shi ba, kuma ki ne mai da'a, na rance da Allah ko bi sawunki dan ya kaskanta ki sai Allah ya wulaƙanta shi. Ko ki gani ko kina raye ko baki raye, wallahi sai Allah ya kama shi. A dai bi Allah da gaske, kakki riƙai da shakku, kakki yi kwankwanto ga duk abin da kike gani, komai Allah na iya yi, ki ban ma Allah kawai ya miki, ke dai ki bi asbab. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Yana waɗin haka, fa awhayna.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yanzu kun ga jama'a Musa sun ce za a cin musu, kuma ga hakikani ga zahiri za a yi me? Dan yanzu sun taho wurin teku, babu inda za su bi, babu. In sun kai ribas haɗewa za a yi da Fir'auna. Ga Fir'auna can, kuma nan babu wurin bi, to ina wurin bi? Shikenan. Ah, yanzu da Allah ke te kama kaza cikin akurki, babu hanya sama, gudar gata ke daɗe ta, ina ta yi? Sai ta yi haka takar takar, sai ki danna banza, shikenan. To haka su Musa da jama'a ta suka shiga. To ana haka sai Allah ya wa Musa wahayi, ya ce Musa, sandan nan taka, ani dirib bi asakal bahar, ɗauki sandan nan bugi tekun da ita. Sai Musa ya ɗau sanda kawai, sanda ta da an riƙe da shi wadda ya ga kiyo, kawai sai ya bugi tekun pat, yana bugu ne fanfalaka, sai gulbin kawai ya caccage. Kawai yana bugawa sai hanya ta cage kamar faɗin masallacin ga, ya koma busasshe, can ruwa na hanya, wata ta koma ta yi irin haka nan, wata ta koma ta yi irin haka nan, sai da sun kai guda 12. Sai Musa ce kowace dan kabila su Isra'ila din, kowace kabila kabila ta, ya ce kowace ta kama hanya guda. Waɗanga sun ka kama hanya guda, waɗanga sun ka kama hanya guda, waɗanga sun ka kama hanya guda, kowace kabila sun ka kama nasu hanyoyi. Fanfalaka fakana kulli firqin, Allah ya ce kowace hanya ta zamo ka daudil azim, kamar wani irin falalen duci ƙato, haka Allah ya buɗa musu. To shikenan, yanzu mukaddara ga Musa nan da jama'a ta sun shigo teku. Sun shigo mi? Sun shigo teku. Ga sunan suna tafiya za a tsallake teku. Fir'auna yana matsuwa da jama'a ta yi. Ko da Fir'auna ya kawo da jama'a ta yi, su Musa sun kai wa can ganga ta hita. Fir'auna na tahowa sai ci madiyayi ko teku ya san wa anni. Ole, kaji maza. Ya ce wuya ka haɗa mana ko teku dole ka haɗe ka gani. Eh, Allah sarki. Wayo. Wato da yawa mutum zai tahi da sahina ta abubuwa, ashe da mace kabari za a kai shi bai gane ba. To shi Fir'auna har kabarin ya taho, gashi haɗa kabari zai yi amma bai gano ba. Wai yana bugun gaba. Yana cewa wai teku ya san da Fir'auna, ya san da Fir'auna yau zai mutu ba? Fanfalaka fakana kulli firqin ka daudil azim. Wa azalafana, Allah ce sai muka kusanto, muka kusanto jama'a Musa suka kai ganga ganga haka. San mal'akarina, sannan Fir'auna shine san mal'akarina, sannan wayancan yan baya Fir'auna da jama'a ta kaskantattu walakantattu da za suna barzahu yanzu yanzu sai suka shigo. Malamai masu ba tarihi suka cewa shi dokin Fir'auna da aka taho ya gano akwai matsala. Fir'auna na tawa, kun san ba mai wucewa in Fir'auna bai mi ba, sai dai su na gaba, dan akwai na gaba ko yanzu nan ba in ana kwamboye din gwamna ai ba gaba ka shiga ba, Akwai wayanda agaba masu kula da shi, escort ko escort aka ce, akwai escort. Escort e shi ma Fir'auna yana da, dan ba a barin wai in an ka bar shugaban can wani na itowa ɗaya kame shi, e ko ne gita mai mota samu matsala. Amma shi yana tsakiya, akwai can gaba, akwai baya, nan gehe gehe ma akwai, shi yana nan tsakiya. Oh, shi yasa suka taɗaga, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wato mulki akwai daɗi. Allah ka ba mu mulkin gidajenmu na aljanna ya Allah. Eh wallan kai yadda haka so wallahi. Allah ka kai mu aljanna lahiya, ka raba mu da jahannama. Wa azlafana thamma al-akarina, sai Fir'auna doki ne ya ki shiga, duk inda aka bugo sai dan ja baya. To masu ba da tarihi in magana ta inganta cewa sai da aka nuna ma dokin Fir'auna wata dokiya, me aka ce mata da haka ta yi? Godiya. Hin Allah Allah maka albarka. Godiya, wata godiya aka nuno mai tsararra irin wadda hika so, aka nuna mai ita, ta shiga ta shiga, sai ya bi. Kai ka san namiji, Allah ka sauwaka. Eh, Allah ƙara muku albarka, Allah ƙara muku daraja. Sai ya bi. Fir'auna da shi da waɗanda aka gaba sun kawo tsakiya, duk wanda abba ya shigo teku, babu wanda bai shigo ba, kowa ya shigo, kowa. Musa sun riga sun hita, suna can tsakiya, suna can gehe tudu, suna kallon yadda za a yi. Fir'auna an kawo tsakiya bai kai ƙarshe ba, duk wanda abba babu wanda bai shigo ba, kowa ya shigo teku. Wa azlafana thamma al-akarin, Allah ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu, sai muka tsarar da Musa da duk wanda a tare da shi gaba ɗaya. Thumma aghraqna. Tau yanzu Fir'auna ba a kai ganga ba, duk wanda a can jama'a te kowa ya shigo. Sai Allah ya ce mateku, to bari mu ga wa Allah na kware kenan. Kai Fir'auna da kace ko teku ya san da kai, bari mu gani in ya san da kai. Sai Allah ya ce teku, ta ce na'am ya rab, ko ba ta magana? Aha, na za ku ce ba ta magana. Da na ce ke an kaki magana, yau ya Allah ya ga dama ba sai ya riƙe magana ba. Haka ne ko ba haka ba? In yanzu ya ga dama sai ya sa filar ga ta yi muna magana. Ta ce hajiya ke jingine ni. Allah bai ya sata? Ah, Allah an ka ce. Hey, shi yasa kiyama akwai tashin hankali. Kiyama akwai mi? Allah ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi. Ke ga hannun ganaki? Wallahi zai ba da shaida ranar kiyama. Yana magana. Ke ga yan taɓe-taɓen nan da ki yi? Wallahi sai ya haɗi. Ce wallahi Allah da ni tattaɓa ni da ni an ka yi. Ke ga satan nan da ki ke ɗauko haka sai hannun ga ce Allah ni na ɗauko gane ni nan ni jayo wallahi. Shi wanga bakin naki mai hakin Allah ruhe shi za a yi. Dan har Allah wa ƙari haka wallahi ruhe za a yi ranar kiyama sai an gama hisabi. Sai ke shiga aljanna sannan a buɗe miki shi. Ruhe shi za a yi. In Allah ya tambaya hannu ya ce ƙawa ta ce tabbas eh. Shi wanga ruhe miki shi za a yi dan kina cewa Allah fa ba a yi haka ba. Sai Allah ce eh na a ruhe shi. Kai Allah ka samu ta lahira lahiya. Allah ce thumma akrakana al-akarina, sannan muka nuce su Fir'auna. Aka nuce Fir'auna. Sai Allah ce tekun ya haɗe. Sai tekun ya haɗe. Haka dai kana ganin wanda a saman doki da dokin haka dai za ka ga sun billire. Ruwa sun jaye an mutu. Babu wanda aka yi ta da shi, duk wanda a cikin wurin nan da dokin da shi kiyahu sun ka canye shi. In ban da Fir'auna kawai. In ban da wa? Ko shi Allah ya faɗa mana dalilin kuma za mu ji dalili. Dan shi in ba a gane ba ana cewa ya ɓace. Ana cewa ya mi? Har cikin mutanen Musa suna cewa za su ɗan yi shakku to ina Fir'auna. Ko Allah da yana ya ɓace. Sai Allah ce kai za mu hito da kai. Za mu hito da kai. To shi na nan yanzu an nuce an ce teku ta haɗe. Duk abin da Fir'auna wato shi na kai ganin Bahaushe yayi wani karin magana. Rana 99 ta wace? Rana guda ta memi? Allahu akbar. Yanzu ke kayan wa kike?
Ni kayan wa nake? Alaramma, kayan wa na? Kai, mu duk kayan wa muke? Amma yanzu ni da ni ina da dama in yi duk abin da ni ga dama, ko bai bani dama ba? Ke ma kina da. Amma horon da Allah ce tahiya za a yi, arrahil, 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 wallahi tahiya za a yi, wallahi tahiya za a yi. Ke ga ɗakin nan naki da a cike da kaya, ba ki sani yadda an kai da su wallahi. Ba ki taɓa taimaka ma addinin Allah ba, ko sadaka jin ciwon kika ki, ko sadaka, ko sadaka. Bale ki sai butoci ki kai masallaci, bale ki sai tsinciya, bale Allah ya baki ki gina makaranta. Kawai ke dai ga kinan kayan banza kawai. Mutuwa ta taho an ɗauke ki, an bar kayan ba su da amfani gare ki. Kumbo ɗin wannan tasan nan ko? Eh, wai sun ce ita ba faɗuwa wai. Haka ne? Eh, akwai tasan nan babba. Wai sun ce ba faɗuwa. Kumbu ko? Kuma yanzu yanzu in ka tai kamar waya take, in dai waya ƙwarai ta, yanzu yanzu in ka tai ana baka, to ita waya kana iya faɗuwa. Ke tara, ke tara, baki taimaki makaranta ko guda ba, baki ɗau wasu malamai ba, baki gina makaranta ba, baki gina masallaci ba, baki wa masallaci yanki ba, baki kawo honka ba, baki sa tiles ba, baki kawo kafe ba, baki sadaka ba, baki taimaki marayu ba. Sai ki mutu a tsame ki a kai aji. Shikenan, kina mutuwan nan da ma Allah ya raba gado ya ce a ba su su ta harkar su. Ya kuma in ki tai Allah ya tambaye ki kwabo ta kwabo, ya an kai, ina ki samu, ina ki kashe. Dama hadisi ya tabbata, dukiyar da kake da ita, Allah mun ce ka tura ta, ka kai ajiya, ka tura ta kan da ka tai. Kuna fahimta? Kan da ki tai hajiya, kina da damar ki kan da ki tai, ki tura kuɗinki. Ki tura me? Yanzu ba ana kasuwanci online ba, sai ka tura kuɗi kan da a turo ma kaya. Wallahi tura kuɗi, billahi lazi sai bulo ki tura. Na rance da Allah ki sai siminti, sai ruwa, sai kayan wayarin, wallahi sai ki tura. Na rance da Allah sai hili ki tura. Kayan shehida wallahi sai ki tura. Hilo, kayan jin daɗi wallahi sai ki tura. Na rance da Allah in ki mutu babu kuɗin nan, kuma ba na kina ba. Amma duk abin da za ki yi hidima na addini cikin kuɗin nan shi na ki tura, wallahi shi na. In ki ga lantarki gidanki aljanna, wallahi ke ki da ita. In ki ga shinhiɗa mai kyau aljanna, wallahi ke ta. Aljanna ma a baki, wallahi nan ki yi ƙoƙari. Wallahi in baki ba da na sani dai zaki, kuma wallahi baki shiga. Allah ka raba mu da na sani. Allah kakka samu cikin waɗanda za su yi da na sani. To yanzu mu kalla ga su Fir'auna na Allah ya ce teku ya haɗe. Fir'auna ya taho yana ɗagawa, yana ɗaga, yana kumban baki, yana buɗe kafaɗa, yana ganin shi wani ne, har tekun ma ya san da Fir'auna. Aran ma an ce saura minti 10. To amma karatu mai koma suratu Yunusa. Wayannan ayoyin sai mu haɗe, sai mu kare da su, sai mu kulle karatun. Ila ka hango.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Kai, ko makaranta mana wa ana.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Fir'auna ya ce mi?
وأنا من المسلمين.
Koma wa ana minal muslimin.
وأنا من المسلمين.
Ai kowa Allah tauri sai yawa Allah raki. Ya uwa ki tsoron Allah wallahi. E, ga wanda sai da Allah jinjina mu iya shegensa, yau gashi yana wa Allah raki. Bale ke, ke da yanzu Allah ya sa miki ciwon kai, kowa sai ya ji ki ungoku.
Wayyo Allah zan mutu mama, wayyo Allah kai na mama, mama riƙe nan, mama yi nan. Amma wai ita ce wai shida ne a wurin sabon Allah, wai ciwon kaiwa. Amma wai ke ta kai to da umarnin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa zawajana bi bani Isra'ila al-bahra, muka tsallakar da bani Isra'ila mutanen Musa teku, mun tsallakar da su. Fa atba'ahum fir'aunu, sai fir'auna ya bi su, wa junudahu, da rundunar fir'auna, bagayan dan zalunci, wa adawan da ƙiyayya. Ni Musa ya mai, Musa ya ci amana te, ya zalunce shi, ya ɗaukan mai kaya, sun sace musu mata, babu abin da suka yi musu. Musa ya ɓatai magana ma mai kyau Allah ce so mai kuma sun ka waɗa mai. Amma wato shi wanda bai son ka, duk yadda ka yi, duk yadda ka yi kai, wallahi ko cikin ruwa ka waɗa yana cewa ka da ƙura. Na ko san babu ƙura cikin ruwa, ko akwai ta? To in ka waɗa ka sai ce dala ke ta da ƙura, ke watso min ƙura. Ba ka yi mai shi yasa mutum ridan nasu la tudrak. Duk yadda ki wallahi ba za ki sa mutane kowa yadda da ke ba. Kawai kakki damu, kakki wahal da kanki cewa wai wance ta ki yadda da ke ba ta son ki, kakki damu, haka duniya take. In ba ta yi da ke ba wata sai ta yi da ke, sai mito. Amma an wuce wurin don Allah, an wuce wurin. Wawa ya duk wanda ka cewa wai kowa sai ya ji yana yi da shi wawa ne, kuma har abada ba za a samu haka ba, har abada. Wanda ya ce yana yi da ke a yi kawai, wadda ta ce ba ta yi da ke ta batunta, ta je inda za ta na ta yi. Yadda ta ce ba ta yi da ke haka wata ka cewa ba ta yi da mi da ita. To sai mi sanda ta ƙi ki sannan wata ka son ki, to sai mi adawan bagayen wa adawa dan zalunci da ƙiyayya kawai ba su yi musu komi ba. Hatta iza adaraka hulgaraku, sai da suka zo nucewa ta ruwa ta risko su. Yanzu mu ɗauka ga sunan ruwan sun nuce, suna nucewa. Fir'auna kan dai dumurmuye ya tsumbula ya noce cikin ruwa. To ga maganar da yake faɗa. Ai ko wurin yaƙin yanka ta yi an ka kame ogan ba an riga an ƙare da kowa ba, kowa bawa ne. Idan an ƙare da boss an gama. Yanzu ba ku ganin yan fina-finan nan da aka yi gudan nan shi mi aka ce mawa guda wanda ba boss ba? Afta ko? To ku yi haƙuri. Afta. Eh, ba da boss aka da afta, gidan afta da gidan boss ba? Eh, ƙarshe ba boss aka halakawa ba? Afta shi zai kaskanta kamin ƙarshe ko? Zai sha wuya, amma dai da ƙarshe shi zai yi mi? To in waɗa muku wa ƙarhin boss, yara ne suna ƙarhi ne, ba suna ƙarhi ne ba. Shi na yaka izawa a kame matar afta da inna afta da budurwa afta. Adamu suna iya cewa ina kallo ko? A to ni ba mutum nake ba halal. A ani ba mutum nake ko ba mutum nake ba? Ani ba mutum nake. Yanzu inda ban kalla ba yana hada muku yadda abin yake. Allah ka gafarta mana, Allah ka yahe mana kurakuran mu, Allah ya muku albarka. Amma daga ƙarshe in aka kashe yaran boss, shi ma afta halaka shi zai yi. Da an ƙare da boss, fim ya ƙare. Ya ƙare ko? To yanzu Fir'auna an gama da shi, da an gama da shi magana ta ƙare, magana ta ƙare. Sai Fir'auna shi daga cewa Allah ne, ya ce ban sanar muku akwai wani Allah wanda ba ni ba. Yau ko Allah gashi yana raki, amma Allah Fir'auna na jabu. Uh-oh, fake. La haula wala quwwata illa billah. Ya sake cewa ni in ma akwai Allah ni ne babba. Allah na mutuwa? To Fir'auna ya ga mutuwa fa. Allah ramma. Wai saura minti. Kai sai ka ba mu ayan nan. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamutu wa
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wallahi duk wanda ka mutuwa sake shi, wallahi kama wanda bai mutuwa.
Wallahi Allah ce kai ke ya uwa, ya ke hajiya, ya ku uwayenmu masu albarka, ya ku kannanmu da sa'o'inmu, ya ku bayin Allah da Allah tattara mu a wannan wurin mai albarka. Allah yake ce muna wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Mu dogara, ki dogara, in dogara, ku dogara, mu dogara ga Allah nan rayayye wanda bai mutuwa har abada. To wanda bai mutuwa, wanda ka mutuwa, in ya mutuwa zai ceton ki kenan. Duk wanda zaki dogara gare shi na kwana ko bai kwana? To da Allah in ya kwana haka miki wurin maki sai a wa tawakkal ala hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi, ku yi tasbihi da gode ma Allah nan. Innahu kana bi ibadihi wa kafa bihi. Allah ya isa ya zamo bi ibadihi ga bayi ne masani, mai ba su labarin duk abin da ka faruwa. Yanzu in yi muku tambaya nan, in muku tambaya, in muku tambaya. Kowa ta bar gidansu ko ta bar gidanta. Don Allah duk wadda ta san yanzu currently yanzu abin da ka faruwa gidan ta daga mai hannu. Babu, babu. To Allah ya san abin da ka faruwa gidanki, ya san na gidan wagga, ya san na wagga. Duk wanda a wurin ga Allah ya san abin da ka faruwa, duk inda ya hito ya san abin da ka faruwa shi. Hatta idza adrakahu al-gharqu, da nucewa ta zo ma Fir'auna, Fir'auna ya ga no way, no way, mutuwa ta za a yi. A'a, Fir'auna za a mutu yau, an yadda ba Allah yau, yanzu Fir'auna ya yadda ba Allah na ba. A'a, ya yadda ba Allah na ba, yanzu ya yadda. Sai Fir'auna ya buɗe baki, ƙala amantu, ya ce to yau ni ma ina cikin jama'an Musa, na yi imani, yau sunana mai imani. Wai Fir'auna yau wai Fir'auna mai imani na, wai sunana mai imani, amantu, na yi imani da kai Allah. Fir'auna ce a'a, bar wannan magana, ba a son ta yau. Kai arabukum ala ce ina ba ko Allah nake ba yau, ni ma yau bawan Allah nake. Oh, yau wai bawan Allah na. Bayan don an gama muna jiran ya karɓa amantu annahu, sai ce la ilaha lami lami, wai babu abin bauta, babu wani Allah. Ya ce da kai ne yau, ya ce ba Allah na ba. Sai mun ka ce Fir'auna sai wa ce illal ladhi amanat bihi banu Isra'ila, sai wancan da mutanen Musa sun kai imani da shi, shi ɗaya Allah. Wallahi ni ba Allah nake ba yau, Allah Allah ba Allah nake ba, Allah a kawo agaji, a kawo ceto. Eh, kun ji ko? Yanzu da Allah bari in tambaye ki, masu ba da labari wasu ka ce kullum yana cin rago, in magana ta inganta. Fir'auna ba? Kuma suka ce saboda dama da Allah bashi, shi yana iya kwana 40 bai hauyace ba, bai hauyace ba. Ke yanzu ki kwana 20 ba ki hauyace ba, ina an kai da ke? Sai ki ga sai an ba likita kuɗi a ce e buɗo miki yadda zaki hauyace. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai ki ga mijinta ko babanta ko suna cewa likita wallahi ba ta hawayo ce yau, kwananta da za ta mata hawayo ce ba, akwai matsala likita, akwai matsala. To Allah ka gafarta muna. Yace na yi imani da Allah, babu wani Allah nan sai wannan Allah da bani Isra'ila sun kai imani da shi. Mun ka ce kai ba mu gane ba. Yace kai ba ku gane ba, wa ana minal muslimina, ni fa ina cikin musulmai yau, yau musulmi ne ni, yau musulmi ne ni. Ka ce min saura minti 2. Aran ya kamata a ce yau mun kare da ba mu ayoyin.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Sai Allah ce mai al'ana, sai Allah ce Fir'auna yanzu, yanzu haba Fir'auna, yanzu ka yi imani da ni a Allah kuma kana musulmi yanzu. Wa qad asaita, bayan ka yi duk ta'addancin da aka yi, ka saba ma Allah, ka yi abin da ka ga dama, ka ce kai ne Allah, ka ce baka san akwai wani Allah ba, ka ce in ma akwai kai ne babba, ka yanka ɗiyan mutane, ka yadda ka ga dama. Ya uwa, na rance da Allah ka kurce ki ta jaki. Ya uwa, kakkawan dirin ke jaki.
'Yan uwa, kyalkyalin huskar ki kai ya jaki. 'Yan uwa, kashe dan ya aza miki gadar zare. Wallahi ran da mala'iki zai sallama miki sai ke irin wanga da na sani. Wallahi, wallahi duk wanda bai abun kware ba, kun ga da Fir'auna yake wangaran, wallahi duk wanda bai iya saba ma ya mutu akan hanyar da ba ta kware ba, kamin mala'ikun su ɗebe, wallahi sai yayi wannan maganar, sai yayi da na sani, ya nemi a bashi dama ya gyara. Asaita, hakika ka saba, wa kunta minal mufsidina, ka zamo cikin mabannata, masu yada banna a cikin ƙasa, masu aikata banna, masu ɗaure mabanna gindi, masu ba mabannata mafaka. Zaka ga wani kuɗi yaka bai ayi banna. Akwai wani mutum, to Allah ya mai rahama, ya rasu, shedani ne, ya rasu. Kuma kun san irin mutuwar da yi, ya je daji yana biyan buƙata, nan ya mutu. Bai gama ba nan ya mutu, ɗauko gawa ta aka yi. Shedani ne. In ya same ka sai ce in ka kai shedani ka taho, zai biya ma kuɗi ka tai ka yi zina. Shi abin da ɗaya ka so, kai da wadda kuka zina kuna nan kuna zina, shi ko ya zauna yana kallon ku kuna yi. Yau babu shi, ya shekara 3 da rasuwa. Wa kunta minal mufsidin. Kun ga ɗan mai mabanna gindi ne ai. Sai Allah ya ce mi rama.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Yanzu bayan ya gama cewa amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, sai Allah ya ce mai al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai Allah ya sake mai sai magana ce fal yawma, yau kan, fal yawma, yau kam, yau kan nuna jika, kai kan za mu tserar da kai. Ku yi tabbatun sauran jama'a duk an riga an kare da su, an riga an yi me ruwa sun jaye, sun mutu ma sun ci, yanzu kansu sun cika, sun cika da ruwa, dokunansu sun mutu. Yanzu kawai zuwa kwana 2 kiyahu sun samu abinci. To shi Fir'auna na aka magana da shi matsayi ne dan ta'adda, yanzu kuma ya musulunta ce. To shi na washin Allah ya karɓi musuluncin, an yahe mai. Wallahi in sai zaki mutuwa ki tuba, Allah bai so. Fal yawma, Allah ya ce kan nuna jika za mu tserar da kai. A sai Fir'auna ya dan ji daɗi ya ce Allah na ji daɗi, yanzu ba a kashe ni. Allah ya ce a'a, bi badanika, jikinka ɗaya za mu hisuwa, rayuwa kan mun cire. Bi badanika, gawar ka ɗaya za mu fito da ita mu aje dan kan wasu su aza kayi wata dibilwa ka ɓace baka mutu ba. Shi yasa za mu hito da gawar ka ita kam, za mu ce teku, shi ma bawan Allah ne, hito da gawar Fir'auna ka aje ta gehe ka tai zuwa naka lalura. Kuma haka aka yi, gawar tana nan Misira yanzu. Manya idan suka je ana zuwa a gwada musu, in Allah ya kai ni an rama sai na taba, kuma Allah ya sa in za muna tare da ku za muna sai mu shiga mu taba, mu taba, mu ce wannan shine kahirin Fir'auna. A ai ina ganin inda suna bari haka sai na mai aran ma ne. Eh, a dan ɗebe haushi da Allah, ko kai aran bai warshe ka ba, sura nawa kai ta gamuwa da bala'in magana te, wala ko kai ya warshe ka. Na raje da Allah ya wahal da alarmomi malam, wallahi ya gare su, ya wahal da alarmomi wallahi mallam. Saboda surori daban-daban kala-kala ana ta kawo labarin, kana nan in ba Allah taimake ka ba sai ka faɗa nan. Da Allah har mai ka gane kai kamare ni in dan no sai kai kamare. Fal yawma nuna jika, Allah ce za mu tsayar da kai bi badanika da jikinka. Dan mi? Litakuna liman kalfaka aya, dan ka zamo izina abin lura ga wanda duk za su taho baya. Kenan yanzu duk iskancin da mutum zai yi ya kai na Fir'auna. To an gama da Fir'auna, kai ma ashe gama za a yi da kai. To ashe sai ka sha ma me aka cewa? Ka sha ma kanka lahiya, ka sha ma kanka. In dai ga duniya ce kayan banza ta, kowa sha ma kai ne lahiya.
Wallahi ki sha makan ki lahiya, kakki damu da ita, inda ita ce da Allah kakki zauna cikin bakin ciki saboda ita. Ita haka ta gada, yau kana farin ciki gobe bakin ciki, haka za a kare kuma ciki. Kakka taba dama in ka to kawai ka bar ma Allah abubuwa, kakka sa damuwa, dama gidan damuwa ne, gidan damuwa ne. Yau ta yi kyau gobe ta ɓaci, yau albushiri gobe kuma bakin ciki, yau lahiya gobe rashin lahiya, haka take kawai shikenan, ba na bane. Yau ka samu gobe ka rasa, yau babu gobe ka samu, yau rayuwa gobe kana kabari, shikenan an gama wurin. Litakuna liman kalfaka aya, dan ka zamo abin lura izina ga waɗanda za su zo baya, masu sabon Allah, masu ganin su sun gagari Allah. Allah ce wa inna kathiran, lalle mahi yawa cikin mutane, wa inna kathiran minan nasi ko, lalle mahi yawa cikin mutane an ayatina, akan ayoyinmu da muka lura musu, lagafilin ko gafilin, sun raukana, ba su damu ba. Ke yanzu an yi miki wa'azi an ce ki zan sa hijabi ko hijabi hijabi na ƙwarai, sai ta ce to ni yanzu na sai a baya ta 60,000, in nisa katon hijabi wa ka gane na sa a baya. Haka suka ce wai ta sayan ta sai a baya, akwai wani dan minahikin wani dan abun ga da suka dan lalaya na haka, wai sai ta lalaya sai ta hita a ga abayarta, a ga gabanta, a ga bayanta, a ga ta sai a baya 60,000. To dan a baya 60,000 mita da yanzu girman 60,000 kika gani, kakki ɓoye 60,000 ba a gani ba, ba ki ga girman Allah da ya halice ki ba. Ki yi fita irin wadda Allah bai so, ba ki ga girman Allah ba. 60,000 kika girman su, 60,000 din cemi. Wani wallahi ko shayi ba su mai, shayi ba su sha mai wallahi, shayi eh kiredi wallahi wani ba su yi mai kiredi an rama. Iri na ni da kai yanzu yan ka ban 60,000 sai in ga cewa ai kai kaya ba a masa masa a hawa. Wani in za a turo mai kiredi sama, in za a turo mai 200,000 100,000 abin da ya sama aka turo mai na waya wai kira. To nan kila ni dai bari in cire kaina, akwai wadda ba taɓa riƙa 100,000 nata na kanta ba. Ana samu ko? A ku bacewa su adda yawa da Allah. To Allah ka gafarta muna. Dan haka ya bayin Allah, a taƙaice Fir'auna di na an na kare na na an a'a na an kaci birki. Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta muna. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ka yahi muna kurakuranmu, Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna. Allah ka wa mahaifanmu gafara da rahama. To yau dama kun san ba mu ansa tambayoyi. Ma akwai wata ɓoye Allah jiya ta ba da 200 ta ce da Allah ya mata addu'a, na roki Allah ya biya mata bukatocinta. Ai kun gane, kun gane kuɗin dai ko? Wakawo. Aha, kai ni wallahi ana yi tunda kuna zuwa ganuwa. Allah ya biya masa bukatunsa, ya biya mana gaba ɗaya, ya biya mana namu gaba ɗaya. To ina ganin shikenan, addu'a za mu yi ko? Allah rama ma Allah dawo na da shi, kuma ya dawo lahiya lau. Na ga ya ɗan haske ma wallahi. A to rami hakan duk ba Ramadan na ba, ni ba kai da baka rami, ni ba haka na rame ba. To Allah mu ne maka godiya da ka zo mana da shi lahiya, ka dawo mana shi lafiya. Amma ya zo break ne, bayan sallah zai koma insha Allah. Dan haka muna roƙon Allah ya ƙara nasara cikin tafiyarsa da lurarsa gaba ɗaya da mu gaba ɗaya. To sallu ala nabiyil karim. An kawo Qur'ani sadaka ne? To a'a, kawai shikenan, wayanda suka kawo Allah ya karɓa. Eh, za mu ci ga za mu yi addu'a ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا والراحة والعفو عند الحساب، والراحة والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة ونعيمها، والفوز بالجنة ونعيمها، والفوز بالجنة ونعيمها. اللهم انصر من ينصرنا، اللهم انصر من ينصرنا، اللهم انصر من ينصرنا. اللهم ارزقنا بتلاوة قرآنك آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا إماما ونورا وهدى، واجعله لنا إماما ونورا وهدى، واجعله لنا إماما ونورا وهدى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل عباداتنا.
اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع عباداتنا وصدقاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدا. اللهم أعد علينا رمضان أعواما مديدا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا رب العالمين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم من كاد لنا فكد له، ومن كاد للإسلام فكد له. اللهم من أرادنا وأراد ديننا بسوء فاجعل كيده في نحره، فاجعل كيده في نحره، فاجعل كيده في نحره. يا قهار يا وهاب، يا قهار يا جبار، يا قهار يا جبار. اللهم قهر من قهرنا، اللهم قهر من قهرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر. اللهم اجعلنا من أتقاء ليلة القدر. اللهم اجعلنا من أتقاء ليلة القدر، ومن أتقاء شهر رمضان، ومن أتقاء شهر رمضان. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار، ونسألك الجنة، ونسألك الجنة وما قرب إليها، وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لهم، اللهم وارحمهم، اللهم ارحمهم، اللهم أكرم نزلهم، اللهم وسع مدخلهم، اللهم وسع مدخلهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل آخر كلامنا في هذه الدار الضيقة لا إله إلا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين. نسألك اللهم عيشة هنيئة، وميتة سويا ومردا غير مخز ولا فضك، ومردا غير مخز ولا فضك. اللهم نسألك ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.